حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da'iman wa abadan muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo gare shi da ya haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi, 1 ga watan Zulqa'da ce a shekara ta 1434, wanda ya daidai da 6 ga watan 10 a shekara ta 2013 a lissafin miladiyya. A ci gaba da darussan da muke gabatarwa a irin wannan rana daga littafin Muktasar Minhajis Sunnan Nabawiyya na Malam Ibn Taimiyya, za mu tashi yau darasinmu na 53. A makon da ya gabata, a madadin karanta wani abu daga cikin littafin, wanda shine darasinmu na 52, mun yi magana ne akan a tuhumar da masu Shi'a suke yi wa Ibn Taimiyya, wato mai wannan littafin, cewa shi maƙiyin Ali ne, maƙiyin Ahlul Baiti. Mun zo dai daga littafansa gwargwadon hali, mun ji maganganun mutumin, kuma mutum dama ane masa hukunci ne da maganarsa, ba abin da ake tsammani ya ce ba, ko kuma a ɗauko wani gefe na maganarsa ba kammalalliya ba a nasabta masa wata tuhuma, musamman wadda za ta wato sa addininsa a cikin hatsari. Akwai rubuce-rubuce da aka yi a wannan fage, na so in gaya mana tun wancan lokaci. Musamman akwai littafi da aka yi da wannan unwani ma cewa Sheikhul Islam Ibn Taimiyya lam yakun nasibiyan. Littafi ne da Malam Suleiman Ibn Salih Al-Kharashi ya rubuta, yana da muhimmanci akan wannan matsalar kawai, magana Ibn Taimiyya, shin nasibi ne ko ba nasibi ba. Littafi ne ba babba ba ne sosai, amma ya tattaro maganganunsa da kuma asalin wannan littafi Minhajin Sunna da manhajinsa a ciki da yadda yake amfani da shi irin wannan muƙarana. Kuma sannan yana da kyau dama in mana tambihi akan shi dalilin kawo irin waɗannan abubuwa. Wato mahangar ce tana da bambanci. Mahangar al'ummar musulmi waɗanda suka tsaya akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo da shi ya bar al'umma akai, da mahangar su masu wannan hanya ta Shi'a, yadda suke kallon Ali da Ahlul Bait, akwai bambanci. A wurin al'ummar musulmi, Ali radiyallahu ta'ala anhu ba masumi ba ne, yana da daraja, yana da falala da matsayi a addinin musulunci. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabawa da manzanni, a cikin waliyan Allah salihai shine na huɗu a cikin al'umman nan bayan Abubakar da Umar da Uthman. To ba wanda ya kai shi kima da daraja da kuma wajibcin cewa a so shi, a jibince shi. To amma ba ma'asumi ba ne. Su a mahangar Shi'a sun ɗauke shi ma'asumi. Ko yaya ka taɓa wani abu, duk da ba taɓawar ba ce, su komai ƙanƙantar magana da kai a kansa, tare da cewa a littafansu akwai maganganu su ma da suka yi a kansa wanda za a iya ba su wannan fassara ɗin cewa tuhuma ce, amma tunda mu mizaninmu na adalci ne, ba irin wannan ba ne, ba mai musu irin wannan tuhumar. Amma su za ga kullum komai ƙanƙantar magana da mutum ya yi, ko da ba Ali ya taɓa ba, amma zai ce inda Ali ne kaza, kamar dai yadda muka karanta maganganun Ibn Taymiyya a darussan da suka gabata. Ba tuhumar Ali ba, ba su kansa ba, ba wata mummuna magana ya faɗa a kansa ba, amma tunda su suna guluwi, sun wuce iyaka wajen yadda suka ɗauke shi, to yana da kyau a nuna musu cewa na farko dai ba ma'asumi ba ne. Dalili akan cewa ma'asumi ne babu shi, la a Ƙur'ani la a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tabbatacciya. Amma a maganganu su a gunsu, a aƙidunsu, a riwayoyin da suka ƙirƙiro suka dangana wa kansu ko suka dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a immansu, suna faɗin irin wannan maganganu. Tunda ba mu yarda da wannan ba, ba za a ɗora mana hujja da shi ba, ya zama cewa an faɗi abin da Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la tadullu alaihi la min qaribin wala min ba'id.
To wannan kenan. Yau abin da za mu tashi kansa a littafin a shi Mukhtasar Minhajus Sunna, za mu tashi ne inda yake cewa alwajhul khamis. Idan ba ku manta ba, a darasinmu na 32 a can a baya, fasali farkon fasali da ya yi wajen mai da martani akan shi wannan mai littafi, wato Ibn al-Mutahhar al-Hilli, ya bayyana a abubuwa da yake da'awar cewa mazhabar Shi'a Imamiyya ita ce wajibin abita. Sai kawo wasu maganganu cewa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummar musulmi sun kasu kashi huɗu. Ya kawo mana ɗin na sha nana ta mana dai waɗannan. To dai ɗauko wannan martani, ai ya kawo wani wuri da yake cewa Umar ɗan Sa'ad da aka umarce shi da ya je ya hana Husaini radiyallahu ta'ala anhu shigowa don ya nemi mulki a Iraki, kuma har suke da awarci an umarce shi ya kashe shi da sauransu. To waɗannan abubuwa da ya kawo, ai ba mu ji martani a kansu ba. To a yau shine inda zai kawo mana martani akan wannan magana ɗin. Ban sani ba ko kun riƙe, kun tuna abin da muka yi a baya. To wallahu musta'an, mu je. Yace alwajhul khamis, fuska ta biyar wajen wannan martani, an yi qala tamthilu hadha bi qissati Umar ibn Sa'ad. Wannan mutumin da yake ba da misali da kissar Umar dan Sa'ad, taliban lirriyasati wal mali, cewa shi gashi yana neman shugabanci, yan an ce za a bashi mulkin rayi, ko an ce ko dai mulkin rayi ko kashe Husaini, ai ba manta ba. To sai yake cewa ya zaɓi mulkin rayin, bari ya je ya kashe Husaini. Ma'ana ya kashe Husaini za a sa shi shugabanci, yadda suka faɗi a wannan magana. A sane ce muqdiman alal muharrami, wanda ya tinkari aikata abu, ya hawaye babban abu wanda yake haramun ne, li ajli dalika, domin wannan mulki da yake so. Sai ce wanda zai yi irin wannan misalin ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma kwaɗayin mulki ne da dukiya ya sa suka yi mubaya'a ga Abubakar, irin kwaɗayin da Umar ɗan Sa'ad ya yi ga mulki saboda a ce ya kashe Hussein ya samu mulki. A kun ga kwatancen da yake nan ko? Cewa irin yadda wannan mutumi ya yi kwaɗayin mulki, aka ce je kashe Hussein, ya ce to bari ya je don ya samu wannan mulkin ƙasar rai. Ce irin wannan kwatancen, ma'ana irin wannan kwaɗayin irinsa ne sahabbai suka yi, shi yasa suka yi mubaya'a ga Abubakar, in ji shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli a littafinsa. To sai ce Ibn Taymiyyah ce in har aka yi wannan misalin, fayalzamu an yakuna as-sabiquna al-awwaluna bi hadhihi al-hal, ya lazimci cewa kenan as-sabiquna al-awwaluna su ne wato sahabban nan na farko da suka fara musulunta, wanda suka zaɓi Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ya lazimci kenan su ma irin kwaɗayin da suke kenan a zuciyarsu. Sai ce wa hadha abuhu, ga shi wancan Umar ibn Sa'ad ɗin da kuke magana har ake kawo misali a kansa. Ibn Taymiyyah zai nuna bambanci tsakaninsa da babansa ma kafin a zo kan a kwatanta shi da Abubakar da Umar da Uthman. Sai ce hadha abuhu, ya ce wa hadha abuhu Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wannan ga misalinsa, Sa'ad ibn Abi Waqqas, mahaifin Umar dan Sa'ad, kana min azhadin nasi, yana cikin mutanen da suka fi kowa gudun duniya, musamman fil imarati, sun fi kowa gudun mulki, ba sa sha'awar shugabanci, ba sa sha'awar mulki, wal wilaya da dai sarauta. Walamma waqa'atil fitnatu, yayin da fitinan nan ta auku, i'tazala nasa, shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya kaurace wa mutane, fi ila qasrihi, ko fi qasrihi, ya koma cikin wani gida da ya gina bil Aqiq, a Wadil Aqiq. Mun taba wannan zancen a baya, na gaya muku ko sai dai in kun manta. Akwai Wadil Aqiq a Madina. Bakin Wadil Aqiq din akwai gida da shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya gina, ya bar cikin garin Madina saboda lokacin ana wannan fitina din akan harkar shugabanci, lokacin da fitina ta auku tsakanin gefen Ali da gefen Muawiya akan abin da ya shafi kisan Uthman, wanda kuma ya juya gaba ɗaya akan ma maganar khalifanci. To a lokacin da ake ta wannan lamari, shi sai ya bar Madina ya koma ya zauna a wannan wuri, gida da ya gina. Waja'ahu Umar ibnuhu, Ɗan nan nasa Umar wanda ake magana a kansa ya zo, falamahu ala zalika, har ya riƙa zarginsa akan me yasa ya gudu, ana zancen mulki shi ya gudu ya bar jama'a. Wa qala lahu, ya ce cewa da shi, annasu fil Madinati yatanaza'una al mulka wa anta hahuna. Yace mutane suna Madina suna ta ja'in ja akan harkar mulki, waye zai samu, wa zai zama shugaba, waye khalifa, kai ka zo ka zauna a nan. Dan ne fa yake zargin uban. Sai ce faqala, sai ce idhhab, ya ce kai kama hanya ka tafi, fa inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ni fa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu yana cewa inna Allah yuhibbu al-'abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafi. Naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah fa yana son bawa mai tsoron Allah, sannan kuma mawadaci, ma'ana wanda ya wadatu da abin da Allah ya bashi, sannan kuma al-khafi wanda yake ya ɓoyu, ma'ana ya ɓoye kansa, baya bayyana komai na daga cikin halin da yake ciki, ma'ana ba komai nasa kake sani ba. Kamar dai shi abin da ke nufi ya koma gefe ya rabu da mutane. Wannan ba yana nufin a kowane yanayi a cikin musulunci ana yaban mutum ya koma gefe ya rabu da mutane ba. Mu'amala da mutane yana da nasa, tana da nasa fa'idar, amma in ana fitina to mutum ya kauce daga cikin mutane ya koma gefe. Yawwa, amma in ba fitina kai cakuɗi da mutane, kai mu'amala da su, kai haƙuri da su, ka san halinsu, ka kyautata musu, akwai ladan da za ka samu. To sai kawo wannan hadisi. Wannan hadisi yana nan a Musnad, hakanan Muslim ya ruwaito shi da wani lafazi ɗin daban. To sai ce hadha wa lam yakun qad baqiya ahadun min ahli shura ghayruhu. A lokacin nan babu wanda ya rage a cikin ahli shura. Su ai ahli shura? Mutum shida da Umar radiyallahu ta'ala anhu ya naɗa ya ce su zaɓi khalifa a cikinsu, da Uthman da Ali da Talha da Zubair da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdurrahman ibn Aufi. To a cikin wannan mutum shida, ghairuhu wa ghairu Aliyin radiyallahu anhuma, banda shi da Ali babu wanda ya rage, sauran guda huɗu sun mutu. Dama wane ne? Uthman an kashe shi, ko Ali yana nan, Talha ya mutu an kashe shi ma a lokacin, a Zubair shi ma ya mutu a lokacin da ake ta waɗannan abubuwa. To shine sai yake faɗa cewa wa huwa allazi fataha al-Iraqa, shi ko Sa'ad ibn Abi Waqqas ɗin shine ma ya buɗe Iraki gaba ɗayan Iraki, sawa'un Iraq al-Arab da Iraq al-Ajam, duka a hannun Sa'ad ibn Abi Waqqas aka buɗe su. Buɗewa ana nufin aka ci nasara akan su, suka dawo ƙarƙashin musulunci. Daga nan wato abin an ce dama Iraq al-Arab da Iraq al-Ajam, Iraqin da aka sani Iraqin yanzu mai Baghdad da Basra, da kun an ce Iraq al-Ajam kuma ana nufin har Farisa, mun gane Farisa Iran, duk a lokacinsa ko a ƙarƙashin shugabancin yaƙinsa wanda Umar radiyallahu ta'ala anhu ya naɗa shi, a lokacin aka dawo da waɗannan wurare suka zama ƙarƙashin musulunci. Wa azalla junuda Kisra, shine ya ƙasƙantar da rundunonin Kisra, sarkin Farisa kenan. Yace wa huwa akhirul asharati mautan, a cikin mutum goma nan da aka yi bushara da aljanna a hadisi guda. Kullum na faɗi wannan nakan ce a hadisi guda, saboda ba su kaɗai aka yi wa bushara da aljanna ba, amma su ana faɗin wannan saboda hadisi ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sunayensu, don ku gane wannan. A cikin su mutum goma nan shine na ƙarshe a mutuwa, shi Sa'ad ibn Abi Waqqas. To kun ga dai halinsa, shi ba mai son duniya bane, ba mai son mulki ba, har faɗaye da ɗansa ya ce tafiya ba shi wuri akan ɗan ya zo ya dame shi, gashi can ana wawasan mulki, kai ka zauna anan. To shine sai yake faɗin fa idza lam yahsun, idan bai kyautata ba, an yushabbaha bibnihi Umara, a kwatanta shi da ɗansa Umar, a ce shi ma yana kwaɗayin mulki kamar yadda ɗansa yake kwaɗayin mulki. Ai kun ga wannan mutumin shi Ibn al-Mutahhar ya kwatanta sahabbai ne ma gaba ɗaya da su Abubakar da Umar da Uthman, cewa kwaɗayin mulki ne ya ja su, ana wankan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi suna neman zancen waye zai mulki. Kun gane wannan misalin? To shine nan sai yake cewa in har ga baban shi wannan Umar dan Sa'ad din, Shi ma bai cancanci a kwatanta shi da ɗansa ba. Shi kuma Sa'ad ɗin Ibn Abi Waqas bai kai Abubakar ba, bai kai Umar ba, bai kai Uthman ba. Yaya za a kwatanta su waɗancan da cewa masu kwaɗayi ne, in har baban wannan ma ga yadda yake, ga yadda suka yi magana akan mulkin shi, ko rasa ma baya so? Kun gane abin nan kiyasin nasa. To sai ke cewa ayushabbahu bihi Abubakar wa Umar wa Uthman? Idan har babansa ma bai cancanci a kwatanta shi da shi ba, saboda babansa mai gudun duniya ne, baya son ma harkar mulki, ga irin maganar da ya faɗa, ya za a kwatanta kuma su Abubakar da Umar da Uthman a ce irin kwaɗayin wancan mutumin irinsa ne suke da shi akan mulki? Sai ce haza, wannan kenan. Wa hum yaj'aluna Muhammad ibn Abi Bakr bi manzilati abihi. Sai ce haza wa hum la yaj'aluna Muhammad ibn Abi Bakr bi manzilati abihi. Yace wannan kuma za ku tsaya ku lura ku gani, kai mai karatu. Su la yaj'aluna, ma'ana nufin su 'yan Shi'a ba sa sanya Muhammad ibn Abi Bakr bi manzilati abihi, ba sa kwatanta shi da babansa. Dan me za su kwatanta Umar dan Sa'ad da babansa shi? Kun gane zancen? Waye Umar dan Sa'ad? Shine wanda Ibn Ziyad ya tura don ya je ya hana Husaini shigowa, kuma aka umarce shi in mata kama ko me zai yi har kashe Husaini yi. Kun gane wannan ai? To idan wannan bai cancanta an zo an ce ana sukan babansa, babansa kuma ba halinsu ɗaya ba, amma suna sukan uban, tare da cewa Muhammad ɗan Abubakar shi kuma da yake yana daga cikin masu goyon bayan Ali, su ba sa ɗaukar sama matsayinsa ɗaya da Abubakar mahaifinsa. Ba ku gane ba? Ko kun gane? Yawwa, na san ba ku gane ba. Ku gane matsayin kowane mutum biyu, wancan da ɗansa, wannan ma da ɗansa. Sa'ad ibn Abi Waqas ɗaya ne daga cikin wanda aka yi bishara da aljanna, kuma mai gudun duniya ne, baya son ma harkar shugabanci. Lokacin da ake fitina ya koma gidansa da ya gina a Wadil Aqiq. Ɗansa Umar ɗan Sa'ad, tun kafin waɗannan fitinin su kai inda suka kai har a zo a kashe Husaini, ya zo yana cewa baba gashi can ana ta abin nan watanda akan harkar mulki, me yasa ka zo ka zauna anan? Sai ce je ka, ba ruwana ni, naji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya kawo wannan hadisi da makaranta da su. Allah yana son bawan da yake mai tsoron Allah, kuma sannan mawadaci da abin da Allah maɗauke hore masa, kuma mai ɓoye kansa daga duk abin da ke fitina ce. Kun ga wannan da ɗan da uban, wane ne mai alheri? Uban shine mai alheri, ɗan kuma ya shiga cikin wannan fitina. Amma ta gefen mahangar Shi'a, ɗan da uban duka ba mutanen kirki ba ne, ko? Saboda ɗan me yayi? Yana gefen su Mu'awiya ne a wancan lokaci. Sa'ad bin Abi Waqas shi kuma laifinsa, shi asali ma ya ƙi shiga ya goyi bayan Ali, domin gaba ɗaya bai goya wa Ali ba, bai goya wa Mu'awiya ba. Fita daga fitinar ya ce ba ruwansa. Haka su Abdullahi bin Umar duk ba su shiga, Muhammad ibn Maslama shi ma bai sa hannu ba. Suka koma gefe suka ce wannan rikicin ba za su yi amfani, ba za su shiga cikinsa ba. Har a littafan Shi'a suna kawowa shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya faɗi cewa uzurinsa, dalilin da ya sa bai yi mubaya'a ga Ali akan ai wannan yaƙi ba, bai goyi bayan Ali ba, ya gaya masa, ya ce shi in za a kawo masa takobin da zai bambance tsakanin musulmi da kafiri, in an kai sara shi takobin da kansa zai gane wannan musulmi ne, ba zan kashe shi ba, in kuma kafiri ne zai kashe shi, to an kawo masa irin wannan takobin to zai shiga ciki a yi da shi, in ko babu wannan takobin to ba zai shiga ba. Haka Sa'ad bin Abi Waqqas ya faɗa. To amma ɗansa ya kutsa cikin fitinan nan a gefen su Muawiya, kaga ashe shi ba za su so shi ba. Kun gane wannan? To sai a nan shi mai littafin Shi'a Ibn Mutahhar al-Hilli yake kwatanta kwaɗayin su cewa su Abubakar da Umar da Uthman da sauran sahabbai duk kwaɗayin mulki suke yi. Sai Ibn Taymiyyah ya ɗauko ya ce kun ga shi fa Umar ɗan Sa'ad ɗin nan, babansa ma wanda bai kai Abubakar da Umar da Uthman matsayi ba, shi ma mai gudun duniya ne, ba ruwansa da wannan harkar mulkin. Kun gane abin? To idan bai cancanta a kwatanta shi Umar ɗan Sa'ad da mahaifinsa ba, har a iya cewa ubansa ma na da kwaɗayi irin nasa, ta ya za a haɗa waɗanda sam sam ma magana kwaɗayin babu shi tare da su, su Abubakar, su Umar, su Usman? Sai kuma yake cewa tare da cewa su shi'an nan Ba sa ma ɗaukar fa Muhammad ɗan Abubakar, ba sa ɗora shi a matsayi ɗaya da babansa. Kun gane? Don me? Muhammad ɗan Abubakar shi agun 'yan Shi'a abun so ne. Mun yi magana a kansa wani daga cikin darussa da suka gabata, cewa a gidan Ali radiyallahu ta'ala anhu aka rene shi, don haka shi bai san kowa ma ba banda tarbiyyar gidan Ali radiyallahu ta'ala anhu. Da kuma duk da haka ba wai ya manta da babansa ba ne. Abubuwan da an hakaito, abubuwan da na gaya mana wancan lokaci, yana daga cikin abin da wasu malaman tarihi suka faɗi, wasu sun ce kuma dai abubuwan ba su tabbata ba. Wani malami ya yi rubutu ma akan bara'ar Muhammad ibn Abubakar daga jinin Uthman, cewa ba shi da hannu a kisan Uthman. Amma yana daga cikin abin da malaman tarihi suka ambata cewa yana da hannu a kashe Uthman, saboda me? Yana gefen Ali. To amma duk da haka su waɗannan mutane, in mun ga yadda mizanin su yake, yadda suka haɗa wancan da uban da ɗan ba sa son su. To a nan kuma ga wancan da bai yi komai ba, Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, nan suna son ɗansa amma ba sa son su shi. Har ma suna hakaito maganganu cewa la'alla wani wata munasabar in ta zo ma karanta daga littafansu, cewa shi Muhammad bin Abubakar wai ya je wurin a ɗaya daga cikin imamansu, ya yi ma'ana kai ya yi mubaya'a ga Ali. Ɗaya daga cikin imamansu yake ba da labari, da aka ambata masa sunansa sai ce sallallahu alaihi, ya yi masa salati. Ya ce ai kuwa ya je har gaban Ali bin Abi Talib ya yi masa mubaya'a, ya ce zai mubaya'a da shi akan ƙaunarsa kuma zai taimaka masa, kuma akan ya yadda da cewa babansa ɗan wuta ne. Wai akan haka ya yi masa mubaya'a. To kaga wannan aƙida su haka suke ɗauka, saboda duk wanda ke tare da Ali to kawai mutumin kirki ne ko ma mai ya aikata. Duk wanda baya tare da shi, ko ya zage shi ko bai zage shi ba, za su iya cewa ya zage shi. Kun fahimci wannan abu? To kaga a gunsu da tsakanin Abubakar da ɗansa waye ya fi daraja? Ɗan ya fi daraja. To shine abin da yake nufi cewa ba sa sanya ɗansa, wato Muhammad bin Abubakar, bi manzilati abihi, ba sa sanya shi a aji guda, sun ɗauka ya fi shi. Mun karanta maganar su da suka cewa ya fito daga baitu su'in ko daga mummunan gida. Dan a wata riwaya ma suna cewa ai ya samu alherin da ya samu, ya samu ne ta hanyar uwarsa Asma'u bintu Umaisin, saboda uban ba mutumin kirki ba ne, amma ya ɗauko kirkin ta hanyar Asma'u bintu Umaisin. Duk wannan yana cikin abin da suke faɗi don cin mutuncin waɗannan manyan bayin Allah. To shine sai Ibn Taymiyyah ci gaba yake cewa bal yufaddiluna Muhammadan wa yu'azzimunahu, suna fifita Muhammad dan Abubakar, suna girmama shi, wa yatawallawnahu, suna jibintarsa, likaunihi adha Uthman, saboda ya taba Uthman, ya cutar da Uthman. Wa kana min khawasi ashabi Ali, kuma yana cikin keɓantattun sahabban Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anil jami'i, li'annahu kana rabibahu, domin dama agolansa ne, a gidansa ya tashi. Wa yasubbuna abahu Ababakar, amma suna zagin babansa Abubakar. Wa yal'anunahu, suna ma la'anarsa, suna tsinewa Abubakar. Wannan dai duk kun riga kun ji, mun karanta daga littafansu, idan ku ya gane muku. Sai ce falau annan nawasiba, to ga inda zai juyo musu. Sai ce falau annan nawasiba fa'alu bi Umar ibn Sa'ad mithla dhalik, inda a ce nasibawa za su aikata irin haka dangane da Umar dan Sa'ad. Kun gane yaya abin zai zama kenan? Wa zai kwatanta mana kafin mu karanta littafin? In nasibawa masu zagin Ali, masu cewa Ali fasiki ne, inda suna son su kwatanta irin wannan abun da 'yan Shi'a suka yi dangane da Muhammad dan Abubakar dangane da Umar dan Sa'ad, mai nasibawa za su yi? Tunda nasibawa Umar dan Sa'ad za su yabe shi ko za su soke shi? Za su yaba masa, saboda su aƙidarsu shine gaba da Ali. To ga wani yana cikin wanda suka jagoranci kashe Husaini, ai kaga masu gaba da Ali da Ahlul Baiti za su so shi. To inda za su so, za su yi irin wannan kwatancen, famadahuhu, su yaba masa, ala qatlil Husaini, akan kisan Husaini, likaunihi kana min shi'ati Uthman, saboda yana cikin masu goyon bayan Uthman, wa min al muntasirina lahu, kuma yana cikin masu taimakon Uthman. Wa sabbu abahu Sa'adan, a ce da nasibawa za su zo su yaba wa ɗan Umar ɗan Sa'ad kenan, sannan kuma sai su samu uban sai su zage shi, likaunihi takhallafa anil qitali ma'a Muawiya, Su ce me yasa ya ƙi zuwa ya yi yaƙi tare da Muawiya ya taimaka masa, tunda su a gunsu goyon bayan Muawiya shi suke so, saboda Muawiya yana yaƙi da wa? Yana yaƙi da Ali. Ali ko a gunsu ba sa son shi. Kaga ashe sai ya zama Umar dan Sa'ad shine babban mutum a gunsu, sai ya zama kuma sai su soki babansa su ce dan mai babansa bai taimaka wa Ali ba. Da za su yi wannan, ba wai sun yi ba ne. Ibn Taymiyyah yana cewa ne da za su yi haka suna sibawa. Hal kanatin nawasibu, dan karashin magana ta sai ya ce litkaunihi takhallafa anil qitali ma'a Muawiyata wal intisari li Uthman, saboda yaƙi goyon bayan yaƙi a bayan Muawiya kuma yaƙi taimakon Uthman. Hal kanatin nawasibu, su nasiba wannan, law fa'alat dhalika, da za su aikata haka, ma'ana su yaba wa Umar dan Sa'ad su zagi babansa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yace hal kanatin nawasibu law fa'alat dhalika illa min jinsin rafida, idan suka aikata haka da ba sai mu sa su layi ɗaya da su rafidawa ba, sai ya zama hankalinsu iri ɗaya da na shi'a. Kawai sun tsani mutum saboda laifin ɗansa ba tare da cewa uban bai komai ba. Kun fahimci abin? Yawwa, sai a ce a to shikenan, ko kuma a ce kai sun yaba wa wannan ɗan saboda ya taimaka wa gefen Muawiya, shi kuma wancan saboda ya ƙi taimaka wa gefen Muawiya, shi kuma a ga wato laifinsa, shi uban kenan. Kaga wannan mizanin ba na adalci ba ne. Yawwa, ban sani ko kun fahimci wannan misali. To sai da sun yi haka su nasibawan, to sai zama hukuncin su ɗaya su ma da rafida wajen rashin adalci. Dan me za ku ɗauki Muhammad dan Abubakar ku fifita shi ku yaba shi, ga babansa kuma ba ku yaba masa ba, kun zo kuna zagin sa. Kun gane insha Allah. Sai balin rafidatu sharru minhum, kai ai yan shi'a ma sun fi nasibawa sharri. Nan ba yana goyon bayan kuma nasibawa ba ne, amma in ka kwatanta da sharrin bulo bulo ne, in wannan bulo uku ne to na shi'a zai zama bulo biyar. Shine kawai abin da yake nufi. Yau yana tabbatar da kowane ɓangare biɗa ce, sharri ne. Nasibawa akan biɗa suke, yan biɗa ne kuma sharri suke aikatawa wajen gaba su da Ali da Ahlul Baiti. Amma sharrin shi'a yafi wannan. Shine kawai abin da ke so gane. Sai ce balin rafidatu sharrun minhum, yace fa inna Ababakar afdalu min Sa'ad, domin ko Abubakar ai yafi Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wa Uthman kana ab'ad an istihqaq al-qatl min al-Husayn, Uthman kuma ya fi nisa da cancantar a kashe shi fiye da Husaini. Kun gane abin? In ka kwatanta falalar Abubakar da falalar Sa'ad, wanne ne ya fi? Abubakar ya fi. In kuma ka zo tsakanin wane ne wanda ya taimaki gefen Uthman a cikin wancan mutum biyu? Umar ɗan Sa'ad ya taimaka wa gefen Uthman, ya taimaka wa gefen Muawiya, kuma shi ya sa hannu a kashe Husaini. Kun gane wannan? Shi kuma Muhammad bin Abubakar yana da hannu wajen kashe wa Uthman. To idan aka kwatanta da Husaini radiyallahu ta'ala anhu da Uthman radiyallahu ta'ala anhu, wane ne ya fi cancantar kisa? Shine Ibn Taymiyyah ya ce babu wanda ya fi nisa daga cancantar kisa, nisa daga cancantar kisa ka yake so ya ce nisa daga cancantar a kashe shi, babu wanda ya fi nisa irin Uthman. Domin Uthman shi ba zuwa yayi, bai tafi ko ina don ya nemo wani abu ko haƙƙin wani guri ba, yana kwance yana zaune kai a gidansa aka zo aka kashe shi. Har sahabbai suka zo suka ce ya fito man ya ba da izini a yaƙi waɗannan 'yan tawayen. Suka ce a'a, ai ba sai su ba za su, sai ya ce a'a, shi ba zai ba da izini a je a kashe kowa a madadinsa ba. Domin a lokacin sahabbai da yawa sun ce dalilin da ya sa ma ba su fito sun fi ƙarfin Uthman su ƙi yadda da wannan hanin da ya ba, su tsaya su kare shi, saboda su ba su tsammanin abin zai kai ga kisa ba. Don irin wannan tarihin ba a taɓa yi ba, shi aka fara wa irin wannan. Da aka sun tsammanin kawai hayaniya ce za a ɗanyi, su ce ba sa son kaza, ba sa son kaza, su juya kowa ya koma garinsu. Ashe abin an tsaro shi, suka shiga gida suka kashe shi. Kun fahimci wannan? To idan ya zama a waɗannan mutum biyu da Usman da Hussein, kowanne ai kashe shi aka yi, kowanne shahidi ne, to wane ne ya fi nisa daga cancantar a kashe shi? Ibn Taymiyyah ya ce Uthman ya fi nisa. Yawwa, gashi zai ƙara bayani, ya ce wakilahuma, amma fa dukkaninsu su biyun a mazlumun, an zalunce shi ne, shahidun kuma shahidi ne, radiyallahu ta'ala anhuma, Allah yarda da su baki ɗaya, in ji Ibn Taymiyyah, da Husaini da Uthman.
Yace wali hadha kana al-fasadu alladhi hasala fil ummati bi qatl Uthman a'zamu min al-fasad alladhi hasala fil ummati bi qatl al-Husayn. Yace fasadin da ya faru da barnar da ta auku a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kisan Uthman, sakamakon kisan Uthman, ta fi girma fiye da fitinar da ta auku sakamakon kisan Hussein. Don me? Domin kun ga wannan ƙofa, kamar da Ali radiyallahu ta'ala ya faɗa a cikin Nahjul Balagha cewa kisan Uthman ya buɗe fitinar sa takobi a cikin al'umma, takobin da ba a ɗaga shi ba kuma har tashin alƙiyama, ba za a ɗauke shi ba har tashin alƙiyama. Ma'ana Uthman shine shugaba na farko a tarihin musulunci da aka taɓa kashewa yana kan mulki. Wata ai mun ba ku manta ba, mun yi magana akan hadithin Umar da Huzaifa radiyallahu ta'ala anhu, da wata rana Umar yake tambayar a sahabbai, yana cewa waye a cikin ku ya ji labarin wata fitina, ya ji hadithi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fitina? Suka ce kana nufin fitinar mutum dangane da iyalinsa da dukiyarsa da maƙocinsa? Ya ce a'a, wannan ai sallah da azumi na nafila ma suna kankare waɗannan fitinu. Ya ce ina zancen fitina ce wadda dattijo zai abin nan, yaro zai koma dattijo, tsoho ya ƙara tukuf kufewa tukuf saboda tsabar fitina na kashe-kashe. In an ce fitina, ya kamata in wa ku gane me ake cewa fitina. Fitina shine yaƙi da zai auku tsakanin musulmi da musulmi, wannan na yaƙin wannan, wannan na yaƙin wannan, shi ake cewa fitina a larabce. Mun a istilahin littafan aƙida, kana karanta da littafan tarihi a wannan mawdu'in, yau abin da ke tsakanin musulmi na tashin hankali. To shine sai yake cewa fitinar da nake nufi wata ce da sai Huzaifa yake cewa shi ya ji hadithin wannan fitina daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce amma wannan fitina duna hababun, akwai wata ƙofa da sai an buɗe ta sannan wannan fitina za ta zo wa al'umma. Shine sai Umar yake cewa wannan ƙofar buɗe ta za a yi ko karya ta za a yi, a yadda ka ji hadithin. Huzaifa ya ce wannan ƙofa karya ta za a yi. Huzaifa yake cewa Umar ya fahimci abin da ake nufi da wannan ƙofa, domin shine aka fara kashewa yana sallah, amma shi ba fitinar musulmi ce ta kashe shi ba, ba musulmi ne suka kashe shi ba, ba majuse ne kafiri ya zo cikin masallaci ya soke shi da wuka. Amma wanda aka ce ta hanyar juyin mulki aka kashe shi shine Uthman bin Affan. Da fatan kun gane. To kashe Umar shine mabudin wannan fitina. Fitinar kuma aukuwar ta farko shine kashe Uthman. Tun daga nan kuma takobi ya shiga tsakanin musulmi, wannan ya saru wannan, wannan ƙungiya ta saru wannan, wannan jama'a ba ta sallah a bayan wannan. Tun daga lokacin fitina ta auku kuma har tashin kiyama ba za a ɗauke ba. To wannan fitinar da ta auku sakamakon kisan Uthman ita ce mafi girma ko fitinar da ta auku sakamakon kashe Husaini? Shine abin da ke faɗa. Fitinan nan ta raba kan musulmi gaba ɗaya, ta zama ita ce sababin musulmi gaba ɗaya su rabu, a fara yaƙi, wannan ya yaƙi wannan, kuma wannan na la ilaha illa, wannan na la ilaha illa. Tun zamanin sahabbai a ce ga gefen Muawiya, ga gefen Ali, har an yi yaƙi, aka yi Jamal, aka yi Siffin. Wannan ba fitina ba ce? Sababin me? Kisan Uthman. Kun ga tun daga nan tarihin rabuwar musulmi ya buɗe. To kun ga kenan fitinar da aka yi a bayan kai kashe Uthman ta fi fitinar da aka yi zamanin a kisan Hussein. Shine kawai abin da yake so mu gane. Ban sani ba ko kun gane. To sai wa Uthmanu ƙari, bugu da ƙari, Uthman radiyallahu ta'ala anhu min as-sabiqin al-awwalin, yana cikin marigaya wanda suka fara musulunta. Yan a cikin mutum shidan nan na gaya mana, mutum 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bisharar nan da aljanna, mutum shida daga cikin su duk a hannun Abubakar suka musulunta. A cikin su akwai Uthman. Kaga yana cikin wanda suka fara musulunta tun farkon lamari. Yawwa, don haka yana cikin as-sabiqina al-awwalin. To sai ce wa Uthmanu min as-sabiqina al-awwalin wa huwa khalifatun mazlumun, shi khalifa ne kuma wanda aka zalunce shi. Tuliba minhu an yan'azila bi ghairi haqqin, an nemi ya sauka daga mulki ba tare da haƙƙi ba, haka kawai dan zalunci aka ce a sai ya sauka, yayi kaza yayi kaza na laifi. Falam yan'azil, ya ki sauka. Walam yuqatil an nafsihi, bai yaƙi kowa ba a madadin kansa don kare kansa, hatta kutila, har aka kashe shi shi kansa. Shine ma'ana lam yuqatil an nafsihi, bai yi yaƙi ya yaƙi wani ba don ya tsare kansa, har shi ɗin aka kashe shi. Sai ce wal Husainu Shi ko Husaini radiyallahu ta'ala anhu lam yakun mutawalliyan, a zamanin da aka kashe shi ba shugaba bane shi, lokacin ba shine khalifa ba. Mun gane ko? Yawa, wa inna ma kana taliban lil wilayati, ya fito ne ya taho gun mutanen Iraki da suka gayyace shi don neman su sa shi ya zama shugaba ɗin, bai riga ya zama ba. Kun fahimci wannan kiyasin gu biyu ba a iya haɗa su? Sai ya ce hatta ra'a annaha muta'azzira, har sai da ya ga cewa abun ba zai yiwu ba, da kansa ya ga cewa abun ba zai yiwu ba. Waɗanda suka yi masa alƙawarin nan ka zo ka zo ka zo, suka tura masa takardu, da ya zo sai ya ga babu su. Ɗan uwansa da ya turo Muslim Aqil suka kashe shi. Bai san an yi haka ba sai da ya kusa zuwa Iraki aka ga masa an kashe shi. Suka ce ai ba komai, ya karasa. Yana zuwa kuma sai ga waɗannan dakaru Ibn Ziyad ya turo su ƙarƙashin jagorancin Umar ibn Sa'ad cewa kar a bashi ya shiga Iraki. Shikenan abin ya kai ga abin da kuka sani har aka kashe shi a wurin. Kaga a lokacin ba shine khalifa ba, Uthman ko khalifa ne. Kun fahimci abin bambancin kenan. Da haka ashe fitinar da ta auku zamanin Uthman ko sakamakon kisan Uthman ta fi girma akan wadda ta auku bayan kisan Husaini radiyallahu ta'ala anhu. Wa inna ma kana taliban lil wilayati hatta ra'a annaha muta'azzira wa tuliba minhu liyasta'sira nafsahu, aka nemi cewa ya miƙa wuya, li yuhmala ila Yazida ma'suran, dan a ɗauke shi a matsayin ribataccen yaƙi zuwa a kai shi wurin Yazid, shine ma'sur, a ɗauke shi a matsayin wato ɗaya daga cikin asra, kamammun yaƙi ribatattu. Falam yujib ila zalika, sai yake amsa haka, yace a'a, shi kuwa gaskiya ba zai miƙa wuya kawai a kama shi a matsayin kamammen yaƙi ba. Wa qatala, shine har ya yaƙi, hatta qutila, har aka kashe shi, mazluman shahidan. Kun ga akwai bambanci tsakanin abubuwan biyu. Shi wannan yana gida, shugaba ne yardajje da mubaya'ar al'ummar musulmi, duk an haɗu. Yana zaune aka shiga gida, bai kashe kowa ba, bai yaƙi kowa ba, aka kashe shi. Shi kuma Husaini radiyallahu ta'ala anhu yana kan hanya ne zuwa gun wanda suka kira shi dan su bashi mulkin, sannan sai ga abun ba zai yiwu ba, sannan har aka yaƙe shi, shi ma ya yaƙi, aka yaƙe shi ya yaƙi har aka kashe shi da zalunci. Kisansa zalunci ne. Don haka guda biyun nan dukansu shahidai ne. Sai ce fa zulmu Uthmana kana a'zam, zaluncin da aka yi wa Usmanu ya fi girma saboda shi bai yaƙi kowa ba ma, yana zaune a gida aka kashe shi. Amma galibi mu da yake da atifa muke kallon abun, in aka faɗi irin wannan sai su ce to ai kaji kisan jikan annabi bai yi girma ba irin kisan wanda ba jikan annabi ba. Ba ta haka zaka kalli abun ba. Yawwa, ka kalli abin ta gefen wannan shugaba ne na al'umma wanda Allah ya yi umarni a yi masa da'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta a fito a yi masa khuruji. Haramun ne shugaban al'umma a fito a yi masa khuruji, a yi masa tawaye, ko ba haramun bane? Da nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, shi kuma wannan a lokacin ba shugaban bane radiyallahu ta'ala anhu, amma ya tafi kan hanyar shugabancin, masu zaluncin nan suka kashe shi akan hanya, tare da cewa ya taɓurza kuma ya yi ƙoƙari da aka yaƙe shi kuma shi ma ya yaƙi. Shi kuma wancan haƙuri ya yi, ya ce ku bar su da Allah duk abin da suka yi. Wane ne aka fi zalunta? Kawai ta nan za ka kalli abin, ba kallon wannan jikan wane bane ko wannan jikan wane. Da fatan mun gane. Yawwa, Allah maɗauki ya yarda da su baki ɗaya, kuma dukkan su shahidai ne kamar yadda Ibn Taymiyyah ya ambata anan. Sai ce wa sabruhu wa hilmuhu kana akmala, da haƙurinsa da juriyarsa da yayi bai yaƙi ba ta fi cika akan ta Husaini. Shine abin da ke nufi. Sai ce wakilahuma mazlumun shahidu, amma kowanne ɗaya daga cikinsu zaluntarsa aka yi kuma shahidi ne, ya samu shahada. Walau a mathala mumathilun talaba aliyin wal Husaini lil amri bi talab al ismailiyyati kal hakimi wa amthalihi, wa qala inna aliyan wal husaina kana zalimaini talibaini lirriyasati bighairi haqqin بمنزلة الحاكم وأمثاله من ملوك بني عبيد، أما كان يكون كاذبا مفتريا في ذلك لصحة إيمان علي والحسين ودينهما وفضلهما ولنفاق هؤلاء وإلحادهم. Wannan na karanto shi gaba ɗaya don in fassara mana shi a Hausa a dunkule don magana tafi miƙewa. Akwai waɗanda ake ce ma Ismailiya, mun taɓa magana a kansu, masu aƙidar shi'a, yan shi'a ne Ismailiya. Mun san shi'a ba iri ɗaya ba ne, akwai shi'a Ismailiya, akwai waɗanda zan zo magana a kansu, akwai Ithnai Ashariya.
Wanda muka fi sani a zamanin yanzu, suka fi yawa, su aka fi sani, su ne Ithnai Ashariya, 'yan 12, masu imani da imamai 12. Su kuma waɗancan Ismailiya suna imani da limamai ko imamai bakwai. Yawa, su yasa wasu ke ce musu as-sab'iyya, as-sab'iyya bil ain, ma'ana masu imamai bakwai, ba as-sab'iyya bil hamza ba. As-sab'iyya bil hamza nisba ne zuwa ga Abdullahi bin Saba. Mun gane? Saba'iyya su suke mabiya Abdullahi bin Saba da aqidarsa. Wannan kuma as-sab'iyya ana nufin Ismailiyya. To a cikin su mun san suna da nasabta kansu zuwa ga Isma'il bin Ja'far, suka ce shine imami. Amma kasancewar ya mutu kafin babansa Ja'far Sadiq, suka ce imamancin ya koma ga ɗansa Muhammad ibn Ismail. Suka tsaya a nan kuma suka ce shine Mahdi. Ba su yadda da Musa ibn Ja'far limami na bakwai a gun Ithna Ashariya ba, ba su yadda da Ali ibn Musa da Muhammad bin Ali har zuwa ƙarshe, zuwa Athani Ashar da ake zaton akwai shi ba, shi Imam Mahdi nasu almaz'um. To su waɗannan Ismailiyya aƙidar su ta buɗu ta buɗu har sun karkasu kashi kashi. An samu wani mutumi ana ce masa Ubaidullah ibn Maimun ibn Daisan al-Qaddah. A wani lokaci a tarihi da ya zo garin Tunis ko ƙasar Tunisiya, suka yi da'awar cewa su ma jikokin Fatima ne, suka dangana kansu zuwa ga aƙidar Shi'a. Asalin shi Maimun al-Qaddah, shi ibn Daisan al-Qaddah ɗin ba Yahude ne, ya yi musulunta, ya shiga cikin musulmi da irin waccan manufa da Majusawa aka samu sun shigo musulunci don su ɓata shi. To sai suka yi da'awar su dangin Fatima ne, 'ya'yan Fatima ne, har suka samu dama suka daɗe a wurin, har suka kafa daula da ake ce ma daular Ubaidiyya a Misra. Kuna jin ai daular Ubaidiyya, ana ce musu ko Ubaidiyun, shine nisba zuwa ga wannan Ubaidullah ibn Maimun Qaddah, ko kuma a nasabta su zuwa ga Fatima kamar da suke da'awa. Ƙarya ce, kuma ba su da alaƙa da Fatima. Asalin zunzurutun abin nan zurriyarsu Yahudawa ne. To suna ko a ce musu Fatimiyun. An yi wannan daula da ake ce ma Fatimiyun bayan daular Abbasiyya da Tatar da rikicin da ya faru a wannan baya, an samu waɗannan, ko kuma a lokacin da suka kafa daular su a Misra, mun san irin abubuwan da suka aikata. Akwai wannan daga cikin shugabanninsu, akwai wannan mutumin da ake ce ma Alhakim, amma ba iya sunan kenan ba, shi Ibn Taymiyya iya nan ya faɗa sunansa Alhakim bi amrillahi. Yana daga cikin laƙubba da suke laƙabta ma kansu sarakunan wancan lokaci tun daga Banul Abbas. Za ku ji Al-Mustansir billahi, Al-Ma'mun da makamanta irin wannan laƙubba na Banul Abbas. To shine ya shigo har zuwa waɗannan, su ma suka ɗauki irin wannan laƙabi. Shi sunansa Abu Ali Mansur ibn Nizar ibn Ma'ad. Shi an haife shi kamar da suka ambata a shekara ta 375, 370 da na da biyar. To yana nan da babansa ya rasu yana shekara 11, babansa ya rasu, aka bashi shine khalifa a cikin wannan daula ta Ubaidiyun a Misra. A zamaninsu a haifi ɗa a sa masa suna Abubakar haramun ne a Misra. An yi wannan daular, haramun ne ka sa ma ɗanka Abubakar ko Umar, za a hana. To a ƙarƙashin su aka samu wannan mutumin, sunansa Alhakim bi amrillahi. A shekara ta 386 ya zama shine khalifa bayan babansa. Ba sani kuna riƙewa, zan kawo mana tarihinsa ne don mu koma mu ɗauko wannan misalin ya miƙe sosai. A wannan Alhakim bi amrillah, suna cewa ba a taɓa samun mutum mai batshi da zaluncin kisan al'umma irinsa ba. Da hannunsa suna cewa ya kashe mutum wajen 18,000. Kawai ya kama a ministocinsa, yau ya sa ka minista, gobe kawai a gaban mutane sai ya yanka mutum kawai, sai shikenan, ba komai haka kawai. Saboda yana yaro shekara 11 aka ba shi mulki. Don haka kuma sai ya zama masu ba shi shawara akan mulki Majusawa ne, su ne makusantansa. Suka ɗora shi akan wannan irin tunani, sai ga cewa a matsayin mulki kawai shi wannan ya yi masa kaɗan. A shekara ta 408 daidai ya yi da'awar cewa shi Allah ne. Allah ƙuru-ƙuru ya faɗa cewa shi Allah ne. Da haka akan mulkinsa har ya sa ƙa'ida ce, kamar da Suyuti yake faɗi a cikin littafinsa Husnul Muhadara fi Tarihi Misra wal Qahira, littafin Suyuti, yake cewa wannan mutumi ba a taɓa mutum Mai zaluncin irin wannan wajen zub da jinin al'umma ba, kuma da wato yi aikata alfasha ƙaramin abu ne a gunsa, har zuwa inda ya da'awar cewa shi ubangiji ne. Daga cikin abin ƙazamta da suke faɗa a kansa, idan yana yawo a kasuwa da kansa yake yin aikin hisba, in ya ga mai laifi ya kama shi, wani ya ce a kama shi a je a ɗaure. Wai idan ya sami mutum ya yi algushi a kasuwa, sai ya kira wani bawansa ya ce ya yi luwaɗi da shi a gaban jama'a, a gaban jama'a a cikin kasuwa. Sai a yi wani mutumin tsirara, shi wannan bawan ya yi luwaɗi da shi a cikin jama'a cikin kasuwa, tare da umarnin shi wannan mutum a wannan shugaban daula. To irin waɗannan abubuwa, to wanda ya da'awar shi Allah ne kuma me ba zai halatta wa kansa ba. To wannan masu da'awar kun ji ayaki da su yan Ismailiya ne, har yan Ithnai Ashariya, shi a Ithnai Ashariya ma suna kafirta su, su ba su yadda da wannan aƙidar tasu ba, sun ce kafirai ne. Ko ba ji wannan? Yawwa, ba wai ina haɗa su cewa matsayin su ɗaya ba, yan Ithnai Ashariya daban, yan Ismailiya masu wani aƙidar daban, amma dukkan su sunan su Shi'a. Waɗannan masu cutar addinin musulunci da irin wannan surar sun samu dama ne saboda sun yi da'awar shi'ancin. Da ba su shigo shi'anci ba, wani abin ba za su iya yi ba. Domin wanda ya shiga shi'anci, kamar da ta taɓa gaya mana cewa ku kula da wannan abin fa sosai, wanda ya shiga shi'anci yana ganin duk abin da yana yi ne a madadin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne? Da kana taɓa shi zai ce kai maƙiyin ahlul baiti ne. To wannan abin ya ba su ƙofar su duk abin da suke so, suka canza addinin, aka shigo da abubuwa da dama ake raya su da sunan. Shi yasa a ƙarƙashin wannan mutumin aka fidda wata aƙida ta Duruz. Ai kuna jin wasu mutane a Lebanon ana ce musu Duruz, har zuwa yanzu suna nan. Ba kuwa bin abin da ke gudana ko? Duruz su ma Shi'a ne, Ismailiya Batiniya. Su kuma aƙidar su ita ce ci gaba da yadda da wancan ilahantar shi wancan mutumi din, cewa ubangiji ne shi, alhakim bi amrillah, cewa Allah ne. Domin wanda ya sa shi a hanyar, har wanda ya fito ya fara faɗin abin shine Hamza ibn Ali Azzauzawani ko Azzauzani, wani mutumin Iran ne, Zauzan gari ne a Iran. Shine ya zo ya liƙu da wannan alhakim bi amrillahi, a bakinsa ya fara sanar da cewa alhakim bi amrillahi yana gaya muku cewa yau shine ubangiji. Hamza bin Ali Azzauzani sunansa kenan shi wannan. To shine ya kafa da shi da wani Muhammad bin Ismail a Addarzi, wanda ake ce masa Nashtakin. To su biyun nan su suka kafa wannan aƙida da ake ce ma Duruz. Duk masu aƙidar Duruz ta hanyar waɗannan mutane ne guda biyu. Suna da risala risala da suka rubuta wanda wajibi kai imani da su guda 111, da aƙidu dai, aƙidun rashin yadda da annabawa, cewa annabawa iblisai ne, babu tashin alƙiyama, kuma mutum zai abin nan, mutum zai iya kaiwa matsayin da Allah zai shiga jikinsa shi ma ya zama Allah. To tunda ga mai shugaban jagoran su aqidarsa kenan. Waɗannan abubuwan kana jin su duk sai kai ta mamaki. Suna nan a rubuce, suna da littafai da kuma masu bin su har zuwa yau ɗin nan da kake ji. Kuma suna nan su ma suna, in an kira masu la ilaha illallah suna sa hannu a ciki. Allah maɗauki ya sauke mana. Ku yi karatu yan uwa, karatu kuma da faɗi, musamman a babin wannan al'amura na aƙidu. Ku san yadda aƙidun mutane suke, da haka za ka yi ma kowa hukunci gwargwadon yadda aƙidarsa take. Allah maɗauki ya sauƙi mana. Nan misalin da yake bayarwa, ya ce walau mathala mumathilun, da wani mai kwatance mai misali zai yi misalin talaba Aliyin wal Husain, ya kwatanta neman shugabanci na Ali da Hussein. Ba an yaƙi ba zamanin Ali akan shugabanci da shi da Muawiya? Yawwa, an yi kuma Husaini shi ma ya tafi Iraki akan maganar shugabanci. Wannan waƙi a kowa yadda da ita. To da a ce wani zai zo ya kwatanta irin wannan neman shugabancin bi talabil Ismailiyyati, da irin neman shugabanci na 'yan Ismailiya, kal hakimi, kamar alhakim bi amrillahi, a ce a kwatanta Ali da Husaini, a ce irin tsarinsu ɗaya da wancan alhakim bi amrillahi, da a ce wani zai haka, wa amsalihi da makamancinsa, wa qala, sai ya ce inna aliyan wal Husain, ai da Ali da Husain kana zalimaini talibaini lirri'asa, su ma zalunci suka yi, neman shugabanci kawai suke yi, bi gairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Da wani zai faɗi haka, ya ce bi manzilatil hakimi wa amsalihi min muluki Bani Ubaidin, ya kwatanta su ya ce ɗaya suke da matsayin su ɗaya da alhakim bi amrillahi, wancan mai zaluncin.
Daga cikin sarakunan Banu Ubaid. Sai ce amma kana yakunu kadhiban muftariyan, ba za mu ɗauki cewa wannan mutumin makaryaci ba ne? Da mutum zai kwatanta Ali da Husaini ya ce irin tunaninsu ɗaya, kwaɗayin mulki suke kamar yadda Alhakim bi amrillahi yake kwaɗayin mulki har ya mai da kansa ubangiji yake kashe mutane. In mutum ya kwatanta Ali da Husaini ya ce ra'ayinsu ɗaya ko irin matsayinsu ɗaya da wannan mutumin, za mu yadda da shi? Ba za mu yadda ba. Za mu ɗauka maƙaryaci ne mai ƙirƙirar ƙarya fi zalika. Don me? Ya ce li sihhati imani Aliyin wal Husain, domin kuwa imanin Ali da imanin Husaini tabbataccen abu ne, ingantacce ne. Ali shugaban muminai ne, amirul mu'mini ne. Husaini ma shine sayyidu shababi ahli jannati, da aka tabbataccen mai imani ne, ba kafiri ba ne. Kun fahimci wannan? Domin da wadinihima, da kuma addinin su, masu addini ne da Ali da Husain, wa fadlihima, kuma masu falala ne. Ali baitin nabi ne sallallahu alaihi wasallama, tare da imani, tare da takawa, tare da kuma busharar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi musu. Da aka falalarsu a addini ta hana mu yadda da wannan irin misali. Wali nifaqi haula'i, su ko waɗancan 'yan Ismailiyya dama tantagare zindiƙai ne, munafikai, musulunci suke so su yaƙa, suka shigo cikinsa. Wa ilhadihim, kuma mulhidai ne. Ai kaga a kwatanta Aliyu da Hussein su biyun nan, a kwatanta su da Alhakim bi amrillahi ko irin waɗannan 'yan Ismailiyya masu aƙida munana, gulati, masu wato ƙoƙarin su ɓata shi kansa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai kwatanta su yayi zalunci. To haka nan ka zo ka kwatanta Umar dan Sa'ad, ka kwatanta shi da su Abubakar, ka ce kwaɗayin mulki suke irin yadda Umar dan Sa'ad yake kwaɗayin mulki. Kun fahimci wannan misalin? Ai cewa a kwatanta Ali da Hussein radiyallahu ta'ala anhuma a gefe guda, a ce an kwatanta su da 'yan Ismailiyya da muka ce ba, ya ce mana ba daidai ba ne. Duk wanda ya wannan za mu ce makaryaci ne kuma mai ƙirƙirar ƙarya. Wannan haka ne ko ba haka ba? Sai yake ce to wannan ai inda za su da masu Shi'a za su sa ma'aunin hankali, su amfani da hankalinsu su saurari magana irin wannan daga Ibn Taymiyya, da za su ce ai nan adalci ma aka yi musu, tunda ba a soki Alin an haɗa shi daidai da waɗannan ba. Kuma wannan shine kullum abin da nake faɗa, mu yi ƙoƙari mu koyi adalci. Sunan Shi'a suna ne mai faɗi, akwai aƙidu iri-iri da yawa a ƙarƙashinsa. Akwai mai irin wannan aƙidar yadda da Ali ubangiji ne kamar 'yan Nusairiya, akwai masu yadda da Alhakim bi amrillahi ubangiji ne kamar su 'yan Durus, akwai wanda kuma ba su kai haka ba, akwai su 'yan Ithna Shari'a nasu bai kai haka ba. Kun fahimci wannan ko? Yawwa, to don haka ashe in ana zancen lafazin Shi'an sai ka ce waɗannan daban, waɗannan daban, tare da cewa nan kada kuma wani ya fahimci cewa duk gefen da aka ce Ali da Husaini ana nufin Shi'a. Ali da Husaini ba 'yan Shi'a ba ne. Yawwa, Ali bai taɓa Shi'a ba, bai san Shi'a ba. Husaini bai taɓa Shi'a ba, ba ɗan Shi'a ba ne. Ba abin da ya haɗa su da wannan harkar. Sai ce wa kadhalika man shabbaha Aliyan wal Husaina bi ba'd man qama min at-talibiyyin aw ghayrihim bil Hijaz aw ash-sharq aw al-gharb. Haka nan duk wanda zai kwatanta Ali da Husaini, ya kwatanta su da wasu daga cikin waɗanda suka zabura suka yi jayayya da masu mulkin lokacinsu, shine man kama nan ƙiyamin ana nufin ƙoƙarin juyin mulki da aka samu min at-talibiyyin, daga alu Abi Talib. In ka ji an ce talibiyyin ana nufin duk wanda suke daga zuriyar Abu Talib. Akwai littafin wani malamin Shi'a sunansa Maqatilut Talibiyyin. At-talibiyyin yana nufin waɗanda suke daga zuriyar Abu Talib, ma'ana 'ya'yan Ali da 'ya'yan Jafar da makamantan waɗannan. Domin daga baya an samu irin waɗannan matsaloli, an samu wasu kamar yadda yake cewa bil Hijazi, a ɓangaren Hijaz. Ina ne Hijaz? Ina ne Hijaz? Makka da Madina da Ta'if. Ariyar Makka da Madina da Ta'if su ake ce ma Hijaz. Yawwa. Asharq kuma ana nufin gabashi, ana nufin Iraki, su Baghdad da makamantansu. Al-gharb kuma ana nufin ƙasashen yammacin ƙasashen Larabawa, inda a yanzu muke ce ma North Africa, kamar ƙasashen Maghrib, Tunisia da har Egypt, duka nan ake ce ma a garbu. Muna fata Allah maɗauki ya ƙara tabbatar da mu akan hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Da abin da zai dagula mana lamari muna fata Allah maɗaukaki ya mai da shi, ya hana shi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب.
الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي.